Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a wannan course ɗin na web design and development. Ga abubuwan da za mu yi a lesson 2: the most common HTML tags, meta tags, heading tags, paragraph tag, bold tag, italic tag, new line or line break, horizontal row tag, subscript and superscript. To da waɗannan duk da kuke gani na ƙasan da most common gaba ɗaya su ne tag ɗin da za mu yi magana a kai insha Allah. Shi dai kawai wannan da most common ɗin waɗanda koyaushe aka fi aiki da su. Yawanci duk wani shafi da za ka samu na duniya insha Allah to suna nan a ciki. Idan baka sa wancan ba, to dole za ka sa wani a ciki. Musamman irin su paragraph da na heading tag, meta ma koyaushe ita ma tana nan, su italic, new line da sauransu dai koyaushe. To su ne yanzu za mu shiga ciki mu gan su ɗaya bayan ɗaya insha Allah. A wannan kuma za mu nuna muku meta tags. Dama tun a baya na gaya muku cewa wani tag ne wanda yake defining na information na shafinka da sauransu. To dai still a haka yake. Kamar yadda za ku fara gani na a na farko, gashi nan meta charset UTF-8. To wannan encoded ne na character, saboda wani lokacin idan baka yi defining ɗin wannan ba, irin old modern browsers, sai ga character da za su ba kamar A da B da sauransu dai da wasu abubuwan duk sai ka ga sun zama wanda mutum ba zai iya karanta su ba haka. To dai gashi nan dai yanzu za mu kuma ganin example na biyu, duk da daga baya dai za mu kawo muku list ɗin meta ɗin da ku gansu, saboda suna nan daban-daban, wanda za su baka description, wanda za su baka irin kai redirecting na shafi haka da sauransu dai, duk dai daga metan nan ake yi. Bari mu ƙara wani mu gani. To dai haka dai suke dai iri-iri. Wannan za ka ga yadda za ka ba da wani ɗan description na shafinka ne haka da sauransu dai. Duk da daga baya za mu kawo muku list ɗin metas ɗin. Amma yanzu dai ga dai na farko nan. Amma musamman wannan ta farkon idan aka fi aiki da ita, kusan kowane shafi ana recommending gaskiya mutum ya sa wannan a ciki. Saboda wani lokacin idan babu, to maybe wata matsala za ta iya faruwa kai ko ba tare da ka sani ba. Maybe mutum ya visiting ɗin shafin ka kuma sai ga wani abu ya ɗan canza. To bai san ko matsalar ba wai daga kai ba ne ba, kawai wani abu ne da baka ɗan sa ba na ƙa'ida shine ya bada wannan matsala. Kuma kun ga wannan layin da na yi na sama, wannan ba da ba ɗin nan kamar separator ce. Ba wai dole sai an sa ba, kawai na sa ne. Yanzu idan da zan buɗe muku shafin, bari ku ga yadda zai bamu. Kula da wannan da kuma wa'innan ɗin. Kun ga yanzu sai layukan ne suka fito ga su nan. Sannan kuma sai ga shi nan "Your page content will be here." Amma gaba ɗaya metar gaba ɗaya ba a ganta saboda dama ai defining take na abin shafi. Saboda ba tag ne wanda za a gani ba. Kuma gaba ɗaya ba a nuna ta ba da sauransu. A wannan kuma za mu nuna muku heading tags. Kamar dai yadda kuke ganin wannan na farko, ga wani welcome nan. Sai ta biyunta ita ma welcome, welcome, welcome har wajen guda shida. Ta farkon za ku ga ta fi girma, ta biyun mabiyarta, ta ukun ma dai haka har zuwa ta ƙarshe ƴar ƙarama daga ciki. To bari ku ga yadda suke. Already dama na gaya muku tun a baya, heading na wanda za ka ba da title ne na shafin ka. Za ka ga wani shafin kana shiga ga babban rubutu nan, sai kuma da paragraph da sauransu dai ragowa. To wannan babban na farko kun gan shi na wannan H1 ɗin nan. Idan ka sa H1 sai ka yi sa content ɗinka a ciki ko title ɗinka, sai ka rufe shi da wannan. To H1 ita ce wacce tafi kowanne girma. Ba wai define kamar misali wani zai iya cewa ai H6 misali za ta iya fin girma tunda ita ce mai babban lamba. A to tsarin ba a haka yake ba. Ga shi yadda suka tsara shi: H1, H2, H3, H4, H5 zuwa H6. To waɗannan iya guda shidan nan ne, ya danganta da duk wanda kake so. Maybe wani gurin kana son ka ɗan yi title amma ba ka so ya kai girman na farko. To sai ka samu maybe H6 ko H3 ko H4, ya dai danganta dai da abubuwan da kake yi da sauransu. Ga shi ne yanzu bara Kuma goge su haka mu gani. Idan na buɗe mana shafin, za ku ga iya wannan welcome ɗin ne. Idan da zan mai da shi kuma H2, za ku ga bai kai H1 ba. Sannan na kuma sa H3, za ku ga ya ɗan kuma raguwa. Sannan na saka H4, kun ga yana ta raguwa dai still. Na sa H5, shi ma za ku ga ya ragu. Amma dai mai kauri za ku ga bolding ne, amma dai kawai size ɗin ne yake raguwa. Sai H6, shi kuma za ku gan shi duk bai kai su girma ba. To haka dai suke dai, ya danganta da wanda kake so ka sa a lokacin da sauransu dai. Wannan kuma za mu nuna muku paragraph tag. Idan aka ce paragraph, kun san kamar sakin layi ne, kana rubutu sai ka saki layi kuma saukowa, kuma saki layi kuma saukowa. To shi ma a ɓangaren HTML akwai wannan. Sun tanaji wani special tag wanda za ka rinƙa wannan da sauransu. Shi ake kira da paragraph tag. Yanzu bara na koma na nuna muku sample ɗin shi. Wannan text ɗin da kuke gani ba wani yare ne can Latin haka, ba wai dole sai ka karanta ka fahimce shi ba. Amma kawai ana using ɗin shi ne as a sample. Kamar misali yanzu idan ka zo za ka website da sauransu da document inda za ka sa wani content da sauransu. To maimakon ace sai ka samu actual content na mutum a lokacin ka zuba su a ciki. Tunda ai kamar template za ka yi na abunka, to ba sai ka sa real content ba, sai kawai ka ɗauko wannan sample text ɗin kawai sai ka rinƙa zuba kawai dai nuni da yadda abun zai kasance. Daga baya idan an yi approving komai yayi, kawai sai ka ɗauko real content ɗinka sai ka zuba. Yanzu bara mu koma mu ga yadda content ɗin yake. To dai kun gani already wannan P ɗin ce, za ku ga wannan P ɗin nan ta farko ga ta nan, wannan P tag ɗin nan, sannan nan ga closing tag ɗin. To haka still yanzu idan da zan kuma yi, sai na kuma sakin layi a nan gurin. Bari na dawo daga nan, na kuma buɗe wani paragraph ɗin, na sa P a haka tag ɗin yake opening ɗin shi, sai kuma closing, sai na rufe shi. Sannan sai na dawo tsakiya, zan iya sa welcome, let's say how are you, ya dai danganta dai. Amma kawai bari na mana pasting ɗin sample tag ku ga yadda abin zai kasance. Zan kuma saka shi a nan gurin, nan ma na kuma dawowa ƙasa. Duk dai abin da kake so dai za ka iya sawa a ciki, amma tag ɗin shi dai a haka yake. Shi ma bari na kuma pasting, za ku ga yadda za su zama mana. Yau kun gan su kowanne a layi gashi nan, ga na farko nan, ga na biyu nan, nan ga na uku nan. To normal sakin layi ne, duk abin da kake so sai ka saka a ciki da sauransu. Yanzu idan bari na mu goge shi gaba ɗaya. Bari mu sa guda ɗaya mu normal P. Kada ka manta da closing. Koyaushe idan ka rubuta tag to ka fara yin rufe shi sannan sai ka ci gaba. Za ka iya ba da space haka, ka enter kai haka, kan indenting. Maimakon a ce kawai sai ka sa abun sannan ka rubuta. A kowanne kai zai baka ma'anar abin da kake buƙata ba tare da wata matsala ba. Bari muyi pasting na sample tags. Kun gan shi dai gashi nan. A wannan kuma za mu nuna muku bold tag. Shi bold tag yana kaurara rubutu ne. Ko yaushe misali a cikin paragraph kana so ka ɗan yi highlighting na wani guri ya ɗan yi kauri domin a gan shi, to sai ka sa bold tag saboda buƙata tana iya kamawa da sauransu. Ba sai ka sa wani H1 ba, saboda in ka sa H1 to ba shi ya dace a gurin ba. Sai dai ka sa bold tag, to shine zai kaurara ma rubutun ciki. Yanzu idan muka buɗe bold me ɗin nan za ku ga yadda zai kasance. Kun gan shi yayi kauri sosai. Bari na nuna muku misali idan muka rubuta wani paragraph ɗin misali haka. Yanzu dai kuma kamar nan gashi nan dai a yadda yake paragraph ɗin. To sai mu samu daidai wata area kamar nan ko daga tsakiya haka, sai mu saka B ɗinmu.
Amma ka tabbatar da cewa fa ka rufe shi. Na zo zuwa nan full stop ɗin nan, shi ma sai na sa bold B ɗin nan, sai na buɗe. Kun ga yadda ya bamu? Daga cikin text ɗin ne, amma ba abin da dai ya canza, sai dai kawai ya kaurara gurin, kamar ya yi highlighting ne, ta yadda dai mutum zai ga cewa eh, wannan area dai akwai wani abu da ake son gaya mai da sauransu. To haka dai bold tag yake. Ko ina kake so za ka iya samu. Idan wata kalma ce ƙwaya ɗaya kake son ka yi, kamar mu dawo daga nan baya mu saka, shi ma kana sa B ɗinka, kana buɗewa za ka ga daga ciki dai za ka ga ta nan an yi highlighting ɗinta. To haka dai abubuwan suke dai. A wannan kuma za mu nuna muku italic style. Shi italic style wanda yake ɗan karkata rubutu ne haka, ya ɗan kakkarkace ɗin nan da sauransu dai. Yanzu bari mu buɗe wannan style ɗin mu gani. Kun ga ya ɗan karkace. Idan za mu kuma yin wani example ɗin kamar na H1 misali. Misali kamar mu sa welcome. Idan muka buɗe dai za mu ga welcome ɗin a tsaye take. Kun ganta ƙyanƙyan. Idan muka zo za mu iya ƙara italic style daga ciki. Kun ga yadda ta ba da style. To duk da wani rubutun da kake so ya ɗan ba da style na italic, kawai sai ka ɗora mai italic style. Kuma sannan bugu da ƙari, kowane irin tag za ka iya ƙara wani tag ɗin a ciki, ya dai danganta da sauransu dai. Gashi wannan kuma H1 ce mun sa italic, za mu iya zuwa, amma ba zai a ce nan in ka sa italic kuma ka zo ka sa dai wai paragraph ba, kaga abin sai ya baka kamar wani irin abu ne, tunda wancan daban yake na sakin layi ne, wannan kuma na heading ne. Amma dai ɓangaren styling ɗin nan ko wani bolding ne da sauransu. Yanzu kamar italic ɗin nan na farko, idan na dawo zan iya yin bolding ɗin shi. Kuma idan na sa mai B, idan muka buɗe shi, kun gan shi nan a sama ya zama bolding sannan kuma italic style da sauransu dai. A wannan kuma za mu nuna muku new line or line break tag. Kowanne dai ana kiran shi, ko ka ce new line ko kuma line break. To shi dai amfani shi kawai domin raba rubutu ne, kamar yadda za ku ga wa'innan A, B and C ga su nan a jere guda uku. To amma kuma idan muka buɗe za ku gani still dai za ku ɗauka cewa eh, tunda an raba su dai ai still dole za su rabu. Amma bari muyi wani abu. Ko da za mu haɗe su a kan layi ɗaya, in dai da wannan line break ɗin a tsakani, bara ku ga yadda abin zai kasance. Kamar yadda kuke gani dai yadda muka haɗe su ɗin nan. To bara mu buɗe mu gani. Kun gan still dai sun rarrabu. Na inda za mu ƙara wani line break ɗin nan, misali tsakanin wannan B ɗin ko a tsakiyarta, bari mu sa BR. Kun ga sun kuma samun space. To haka za mu kuma sa BR, line break kenan. Kuma suna ta yin ƙasa. To yanzu idan da za mu ƙara wannan C ɗin kuma, ita ma wani BR, bari mu kuma ƙara mata. Idan muka shiga, kun ga yadda suka kasance. To haka haka duk abin da kake so da in dai sakin layi ne da sauransu, to sai ka yi using da line break ɗin nan. Kun ga A ɗin nan ta zama can. Yanzu idan da za mu cire wannan ma gaba ɗaya, mu bar ta da guda ɗaya. Kun ga ta haɗe da A da B, sannan kuma C ga tana a ƙasa. To ya danganta da yadda kake so. Haka ko a cikin paragraph ne za ka iya yin haka misali. To yanzu ga paragraph ɗin nan, bari mu gwada wani abu. Kamar misali mu zo wajen full stop ɗin nan, kuna ganin shi full stop wane ne? Yanzu idan da za ka yi enter haka, kun gan shi da mun yo ƙasa sosai ko? Amma bari ma mu buɗe ku ga yadda zai zama. Kun ga dai paragraph ɗin dai yana nan dai a haɗe dai, ba abin da ya raba shi. To saboda shi sa aka ce su tags kawai wasu rubuce-rubuce ne wanda suke faɗa yadda rubutu zai kasance. Kun ga dai ga dai duk wannan space ɗin, in za ka yi layi 100 ka ba da space 100, to ina ba ruwan ita browser, ba ruwan ta ko wani abu. Bari ma na ɗan yi mana tagging a nan gurin. Mu sa at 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 at, ku gani. Kun ga at at ɗin nan? Amma sai kuma ya ta haɗe mana rubutunmu da sauransu, kamar ma bata samu ma me aka yi a ciki ba. Amma yanzu muna zuwa nan tsakiya, ko daga can farko ko daga ina ne, Muka sa BR ɗinmu, muna shiga, kun ga ya raba. To in za ka yi ta, to in dai kana so ka yi, sai ka ta ƙara BR, ta ƙara BR. To ana shiga, kun ga space ɗin tana ba mu space ɗin abin da muke so da sauransu. A wannan kuma za mu nuna muku horizontal row tag. Kamar dai yadda kuke gani, na farkon nan za ka canka H1 ne, gashi nan an sa row, sai kuma ga wani dogon layi nan. Bayan nan kuma sai ga wannan paragraph ne, sannan ga wani dogon layi still, sannan kuma ga paragraph ɗin mu. To already kun san paragraph da H1. To shi wannan dogon layi ta yaya aka yi aka zana shi da sauransu? To yanzu za mu ga tag ɗin shi. To dai kamar yadda kuke gani a nan, wannan HR ɗin nan da kuke gani shine wannan dogon layi. Idan yanzu da za mu cire na farko, kuna gani row, idan muka shiga za ku ga layin ya ɓace. Idan muka zo kan na biyu ma, shi ma daidai nan gurin muka cire shi, za ku ga still shi ma layin ya ɓace. Amma inda za mu zo ma daidai tsakiyar wannan paragraph ɗinmu, sai mu sa HR. Kun gani dai a tsakiya ne, muna shiga. Kun ga shi kamar wani aiki guda biyu yake yi. Yana ba da kamar new line, sannan kuma yana zana line, saboda kun ga ya raba mana paragraph ɗinmu, ya mai da wancan sama, wannan kuma ya mai da shi ƙasa kenan. To haka dai in za ka zo nan, bara mu cire wannan. To in dai kana son ka zana wani layi, dogon layi ko wani abu da sauransu, ba tare da sai ka yi wani styling ko ka sa wani abun da sauransu ba, kawai sai dai ka sa HR ɗinka a duk inda kake buƙata. Nan inda za mu sa HR ɗin ma guda biyu, za ku ga yadda zai bamu. Kun ga ya bamu layi biyu. To duk adadin yadda za ka sa, ita browser ba ruwanta, kawai abin da kake so in ka sa shi haka za ta nuna ma, ba ruwanta da cewa ko ya kamata ko bai kamata ba, ko yayi kyau ko bai kyau ba, wannan ra'ayinka ne. Kawai dai abin da ka sa ka ba ta umarni shi za ta yi. Kun ga ya bamu layuka guda biyu. Yanzu kuma za mu ciccire shi dai mu ɗan gyara gurin. Sai mu sa kamar layi ɗaya ɗaya kenan ya rarraba mana. Can ƙasa ma za mu iya sa layi haka, za ku ga wani lokacin ana raba shafi da sauransu dai, wani content ɗin da wani content ɗin ko haka za ka an rarraba su da layi layi. To dai gashi nan yadda yake. A wannan kuma za mu nuna muku big and small tag. Kamar dai yadda sunan yake, aka ce big abu babba, small kuma abu ƙarami. To za ku ga wannan ga na farko na wannan big ɗin ya ba mun sa boy a ciki, sannan ga na ƙasan shi nan mun sa small a ciki. Wannan already kun san BR ta raba layi ce, ba tare da ba a ciki take ba. To wannan ga B nan na big, sannan kuma ga boy nan still na small. Bara mu buɗe mu ga yadda zai bamu. Kun gani yadda ya bamu. Ta farko big ɗin ga ta nan ta yi bolding haka ma, sannan kuma ta fi ta ƙasan girma. To still ko da za mu dawo da waccan big ɗin, wannan small ɗin mai da ita big, haka za ku ga ta kasance. Kun ga sun zama girma ɗaya. To bara mu mai da small ɗin big ɗin sama ta zama small. Kun ga abin ya juya. To haka ko da a cikin paragraph ne, yanzu bari mu ba da sample wani paragraph ɗin, sai mu saka big da small. Yanzu kamar yadda kuke ganin paragraph ɗin, bari mu nemi wata area sai mu saka big a ciki, kamar wajen nan sai mu sa big. Nan ma mu sa big. Idan muka buɗe, kun ga yadda ta bamu. Ba wani bolding ba ne ba, amma dai zai sa rubutun ya ɗan fi ragowar girma haka sosai. To za ka iya ƙara big, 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 abin ya ta girma da sauransu. Bari mu nemi wani gurin kuma mu sa, ko kuma bari mu mai da shi small shi ma mu gani. Gurin kuma ya zama ɗan ƙarami, kowane rubutu ya fi shi girma dai da sauransu. To haka dai abin yake, kamar yadda sunan yake, wannan ma ba zai wani wuyar riƙewa ba tunda big da small ka san already ga ma'anarsu ma da sauransu. Wannan kuma za mu nuna muku subscript and superscript. Kamar dai yadda kuke gani, Na farko gashi nan H2O, sannan kuma na ƙasa gashi nan x square. To haka dai abun yake. Wannan na subscript ne, wannan kuma na superscript. To wannan amfanin shi, idan kana so ka rubuta wasu formuloli na maths ko na chemistry dai, da dai abubuwan da suka kamata dai da sauransu, to sai ka using da su. Ba sai ka ta neman wani abun daban ba. Yanzu bara mu koma mu ga yadda wannan tag tag ɗin nasu yake. Da kuma dai kamar na farko, wannan comment ne, ba ruwanku da shi. H1 already ba ruwanku da ita saboda bolding ne na sa shi. To nan za ku ga H ɗin nan, wannan ta farko, sannan kuma sai aka yi sa sub tag ɗin nan a tsakanin shi, sai aka sa 2, sannan kuma da ƙarshe aka sa O. To shine ya bamu wannan subscript ɗin. Shi kuma na ƙasa gashi nan superscript, muka yi x, sannan sai muka sa sub, sannan kuma sai muka sa 2, shine ya bamu wannan x square ɗin. Yanzu idan da za mu ƙara kamar wani a kai, bari mu kuma sa wani, mu rubuta ƙaramar formula ma. Kowane H1 ɗin ina sa shi ta ne saboda bold. Za ka iya sawa a cikin paragraph a dukkanin inda kake so ba tare da ka yi bolding ba. Yanzu kamar mu ce x square plus y square, let's say, is equal to 2. To idan za mu yi wannan, sai mu saka sub na x square, sai mu kuma sa sub ɗinmu, mu ba da space, mu sa plus, sai mu sa y, sannan sai ita ma mu yi mata sub, sai mu sa 2, sai mu kuma rufewa da sub, sannan sai mu je mu sa equal sign. Bari na nemo shi a nan. Muna danna is equal to, bara mu ce kamar is equal to 2. To bara mu shiga ku ga yadda abin zai kasance. Kun ga yadda ya bamu formula maths ga ta nan dai. Kusan kowa dai zan iya cewa ya san irin wannan formulolin na algebra da sauransu. To haka dai ake rubuta su. Ko me kake so, wani na formula chemistry kake son rubutawa ko kuma wata formula maths ce, quadratic equation, waye da sauransu da duka, sai ka yi aiki da wannan subscript ɗin da superscript ɗin. Amma ba wannan ba, kamar irin a ce kamar na kwanakin wata da sauransu. Bara mu kuma rubuta wani mu ga. Tunda ana iya cewa first, second, third da sauransu da duk dai ya dai danganta dai. Bari na kuma sa shi a cikin H1. Yanzu kamar mu ce first. Idan kai haka first, eh haka ne. Amma kun ga yadda ya bamu. To idan muna so mu yi wannan, sai mu saka a sub. Muna saka, kun ga ya bamu first. To zai iya zama maybe aka ce 1st October, waye dai da sauransu. Duk da abubuwan da kake so ka rubuta, sai ka yi da wannan sub ɗin da kuma superscript. Kamar dai yadda kuke gani, wannan kamar wani ɗan ƙaramin shafin website ne. Idan za ku iya canka nan, wannan na farkon H1 ne, sannan nan ga paragraph, ga wani paragraph ɗin nan, sai kuma ga wannan horizontal row tag, sai kuma wannan H3 ce, sannan ga wani paragraph ɗin nan, nan ma still HR ne na dogon layi. Nan kuma gashi nan ya ce I'm in italic style, wannan na italic style ne, ga still horizontal row tag. To wannan kuma H4 ce aka sata a gurin dai da sauransu. Gashi idan za mu yi scrolling, za mu ga ga formulolin mu nan already kun san me muka yi aiki da shi, wannan subscript da superscript da kuma wani ƙari. Yanzu kun ga kamar yadda nake scrolling ɗin shafin nan ya tike. Amma maybe kana so ka ɗan janyo wannan su ɗan yo sama sosai. To shi ma bari ku ga wani abu da ake. Za mu zo daidai nan ƙasan su, sai mu saka kamar wannan line break ɗin nan, BR ɗin nan, mu kuma ƙara ta iya yanayin yadda muke so. Za ka ta iya ƙara ta da sauransu. Idan muka shiga, bara ku ga yadda zai kasance. Yanzu idan na janyo, kun ga ya bani, ya ɗan fi daɗin ja. Maimakon a ce yana zuwa daidai nan gurin, a ka ja ka ja sai ya ga yaƙi ma. Amma yanzu ka gani ka ɗan janyo akwai space da sauransu. To wannan dai wani ɗan ƙaramin shafin website ne. Idan kana so ka ɗan gwada wani site kai ma, sai ka je ka ɗan gwada da dukkanin example ɗin da muka yi.
To masha Allah, daga nan ne muka zo ƙarshen wannan lesson ɗin. Ga duk mai son ƙarin bayani ko kuma joining ɗinmu a classes, sai ya tuntuɓe mu akan wannan lambobin. Bisalam.